Domin abu ne da ya shahara, za mu ji ana yawan faɗi. Tun a zamanin Annabi Sulaimanu akan ce yakan kama aljanu, wani aljani ya fitini mutane, sai Annabi Sulaimanu ya sa a kama su a sa su a kwalba. Haka ya shahara a ƙissa da muke yawan ji daga labaran wasu masihirta da suka gabata a ƙasar Indiya da wasu masihirta da suka gabata a ƙasar Sin, wanda wannan ƙasashen su suka fi kowace ƙasa shahara wajen sihiri a zamanin da suka gabata. Akan ce bokaye ire-iren waɗannan sukan kama wani aljani mai ƙarfi wanda ya gagari mutane ta hanyar amfani da wani zobe ko wani abu makamancin. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu aljanu 'yan asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ke jihar Kano waɗanda aka kama su a jihar Katsina. Na san cewa tuni wasunku sun fara tambayoyi, su waye suka kama waɗannan aljanu? Shin bokaye ne suka kama su? Ko kuwa turawa ne suka kama su? Ko kuwa a'a, masu ruƙiyya ne suka kama su? Domin abu ne da ya shahara, za mu ji ana yawan faɗi. Tun a zamanin Annabi Sulaimanu akan ce yakan kama aljanu, wani aljani ya fitini mutane, sai Annabi Sulaimanu ya sa a kama su a sa su a kwalba. Duk da yake irin wannan ƙissoshin galibi ba inganta suka yi ba. Haka ya shahara a ƙissa da muke yawan ji daga labaran wasu masihirta da suka gabata a ƙasar Indiya da wasu masihirta da suka gabata a ƙasar Sin, wanda wannan ƙasashen su suka fi kowace ƙasa shahara wajen sihiri a zamanin da suka gabata. Akan ce bokaye ire-iren waɗannan sukan kama wani aljani mai ƙarfi wanda ya gagari mutane ta hanyar amfani da wani zobe ko wani abu makamancin haka, sai su sanya wannan aljani a cikin kwalba sannan a jefa a cikin ruwa, ta yadda aljanin ba zai ƙara dawowa duniya ba har tsawon wasu zamunna idan ƙaddara ta sa aka tono wannan kwalba aka buɗe ta. Babu shakka irin wannan ƙissoshi ƙissoshi ne khurafat, ƙissoshi ne da ba su da tushe, hadithu khunfusharin ne. Almuhim, suwaye waɗanda suka kama waɗannan aljanu? Ya shahara za ka ji an ce turawa sun zo gina wata gada sai aljanu suka hana. Da turawa suka tsaya tsayin daka ko kuma garin wannan gina gada zai zama da cewa duk ma'aikatan suka mutu. To amma wasu hatsabiban turawa in sun zo sai su kama waɗannan aljanu sai su sanya su a cikin kwalba ta yadda za su gudanar da aikin su lami lafiya ba tare da waɗannan aljanu mazauna gurin sun ci nasara a kansu ba wajen hana su yin wannan aiki ba. To, wannan tambaya ce. Tambaya ta uku, shin masu ruƙiyya su ne suka yi nasarar kama waɗannan aljanu ko kuwa a'a ba su ba ne ba? Amsar a nan shine babu ɗayan ukun. Waɗanda suka yi nasarar kama waɗannan aljanu su ne jami'an tsaro, 'yan sandar jihar Katsina. Tun daga wannan bayanin da ne a yanzu, na san wasu ku sun fara fahimtar cewa waɗannan aljanun ba aljanu ne masu fuka-fuki ba, sannan kuma ba aljanu ne masu ƙaho ba. A'a, aljanu ne da ke da hannaye biyu sannan suke da ƙafafuwa biyu, sannan suke magana da harshe irin namu na 'yan adam, sannan aljanu ne masu jini a jika irin na ɗan adam. Wayannan aljanu 'yan asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ne daga jihar Kano suka yi tattaki suka tafi jihar Katsina domin aikata ayyukan aljanantaka. Amma saboda baiwa da Allah yawa jami'an tsaro na Najeriya da ƙwarewa, duk da aljanun ne sai da suka kama su. Da aljanu ne tabbas kamar yadda suke kilemin, domin ai Allah ya gaya mana cewa shaidanu kala biyu ne, akwai shaidanun mutane, akwai shaidanun aljanu. Kaga kenan ba mamaki su ɗin ba wannan lalacewar zuciyar tasu ita ce ta sa suka kira kansu da suna aljanu. Allah ya kyauta. Idan muka duba za mu ga cewa jaridar Daily Trust ta fitar da wani rahoto a jiya cewa jami'an tsaro na jihar Katsina sun ci nasarar kama wasu mutum biyu, wato kamar yadda yake rubuce cikin harshen Turanci, jaridar take cewa "Police nab two in Katsina for posing as spirits to defraud people." Wato jami'an tsaro sun bayyana wasu mutum ƙwaya biyu waɗanda suke bayyanuwa da cewa su aljanu ne suna yaudarar mutane. Waɗannan mutane biyu ɗin, kamar yadda jaridar ta wallafa cewa jami'an tsaron Katsina sun bujuro da waɗannan mutane waɗanda ake zargin su, waɗanda suka fito ainihin suna da'awar cewa su aljanu ne suna yaudarar mutane. Mutum na farko shine Kabiru Bashir mai kimanin shekaru 27, mutum na biyu shine Sadiq Ashiru mai kimanin shekaru 30.
Kowanne daga cikinsu sun zo ne daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta Local Government da ke Kano State, waɗanda sun ƙware sosai wajen yaudarar mutane, waɗanda suke kiran mutane ta waya suna cewa su aljanu ne. An ce kamar da jaridar ta wallafa cewa waɗannan aljanu asirinsu ya toni ne sakamakon wata mata da suka so su damfara a ƙaramar hukumar Mani waɗanda a can jihar Katsina ɗin, amma kuma ba su yi nasara ba. Allah Subhanahu wata'ala ya tona musu asiri yayin da bata natsu da su ba, sai ta je ta kai ƙararsu wajen jami'an tsaro, a inda jami'an tsaron suka bi diddigin su suka yi ram da wayannan shaidanu guda biyu. Wayannan aljanu kamar yadda kuke gani ga hoton su nan. Mutum na farko mai ƙaramar riga daga nan shine Bashir. Mutum na biyu abin shine Sadiq. Mutum na biyu mai riga kamar yadi da aka ɗinka daga can gefen shine Bashir. Waɗannan aljanu guda biyu wanda mutane ne amma suke kiran kansu da suna aljanu domin su yaudari mutane. Babu shakka ire-iren waɗannan mutanen baya daga cikin maslaha a riƙa rufe asirinsu. Wajibi ne a tona su, wajibi ne a sa hotonsu a social media kowa ya gani. Me amfanin hakan? Me yasa jaridar Daily Trust ta saki hotonsu online ba tare da ta yi tunanin rufa musu asiri ba? Saboda 'yan damfara ne. Shi kuma ɗan damfara mutum ne da ko da an kama shi an hukunta shi, to fa in ya fito zai iya canja waje ya je wani gurin ya ƙara yin wannan damfara. Kaga kenan tona asirin irin waɗannan jihadi ne. Irin waɗannan abubuwan nasa marasa kyau sun riga sun fito fili. Mun ji labarai kala-kala akai. Duk da yake a lokacin ni ban ma gaskata ba, saboda me yasa? Saboda ina ganin cewa mutane in suka tsani mutum suna iya yi masa ƙazafi. To amma kuma daga baya yayin da ta bayyana cewa abin da ake zargin sa haka ne, gashi a nan, ban ga maslahar da za ta sa a rufa ba, domin mutumin da zai iya ɗaukar waya ya kira wani mutum ya ce aljani ne shi, ya riƙa turo masa kuɗi ko zai biya masa wata buƙata, babu shakka wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Baya daga cikin maslaha a rufawa irin waɗannan asiri. Da ɗan kidnapping, da ɓarawo, da mutumin da yake damfara irin wannan, rufa musu asiri cin amanar addini ne. Dole ne a nuna fuskokinsu duk inda aka ga irin waɗannan mutanen a kiyaye su domin ga halayyarsu. A ƙarshe abin da nake faɗi shine ya kamata mutane mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa wannan duniyar mai ƙarewa ce. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya rubuta za ka yi arziki, za ka yi arziki. Idan Allah bai rubuta za ka yi arziki ba, ba za ka yi arziki ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya horewa ɗan adam hanyoyin samun arziki, ya kuma nuna masa hanyoyin da in ya bi zai samu arziki. Allah ya halatta maka su, ya ware hanyoyin da bai halatta ka nemi arziki ta waɗannan hanyoyin ba. Abin sha'awa, abin banƙaye, bisa ni'ima da falalar Allah, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hukunta cewa hanyoyin da Allah ya haramta wajen neman arziki ƙidayayyu ne, amma hanyoyin neman halal ba za su ƙirgu ba. Malamai suka ce, ka duba, ka tambayi malamai, duk abin da yake haramun ne an riga an ƙidaye an lissafe. Malamai za su ce ma kaza bai halatta ba, kaza bai halatta ba, kaza bai halatta ba. Ana gama lissafe ma abin da yake haram ne, to duk abin da baya cikin lissafi ya halatta ka je ka aikata, har sai an samu dalilin da ya ce haramun ne. Menene ya jawo haka? Saboda malamai suka ce halas ba ta da iyaka, amma haram tana da iyaka. Inda Allah ya so sai ya kaddara ya shar'anta cewa haramun ta fi halal yawa, amma bisa rahamar Allah sai sanya halal ɗin ta fi yawa. Kafin ka ji an ce kaza haramun ne sau ɗaya, to kuma an yi shiru sau dubu kafin a zo kan abin da za a ce haram ne. An yi shiru akan abubuwa da yawa ba a ce haram ba ne. Yanzu idan na ce zan lissafo abubuwan da halal ne, za mu fara tun daga kan rigar da mutum ya sanya, takalmin da ya sanya, matar da ya aura, gidan da yake zaune a ciki, kai dukkan wata mu'amala da ɗan adam zai yi, zan ta lissafi kaza ya halatta, kaza ya halatta, har zuwa ranar da lumfashi zai ƙare, yawun baki ya kafe, ɗan adam bai isa ya gama ƙidaye adadin abin da Allah ya halatta masa ba. Amma kuwa haram, a cikin iya wannan bidiyon kafin in kammala ina da iko matuƙar na san adadinsu in lissafe muku iya abin da Allah ya haramta. Kenan Ubangiji ya taƙaice haram, amma kuma halal bai mata iyaka ba. To amma abin takaici, waɗanda ƙwaƙwalwarsu ta gurɓace, tunaninsu ya jirkice, sai suke ƙyale halal ɗin suke tafiya suna zakewa haram ɗin. Don haka muna nasiha ga 'yan uwa musulmi da cewa mu tsaya haikan wajen neman halaliyarmu, mu tsaya haikan wajen neman halaliyarmu.
Ubangiji Subhanahu wataala bai sanya arzikinmu a cikin abin da ya haramta mana ba. Duk wanda yake zaton cewa sai ya ci haram ne zai samu arziki, yana tuhumar Allah da rashin adalci. Yana tuhumar Allah da cewa ya sanya arzikinsa cikin abin da ya haramta masa. Kaga kuwa hakan izgili ne ga